أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku da cikin wannan shiri na musamman. Wato shiri ne wanda ya shafi na wata na Ramadan, wata wanda muka sani a cikinsa yadda Allah Ta'ala yake iyanta bayansa, kuma wata ne na neman gafara da kuma rahama ta Ubangiji. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. Sannan muna taya mu murna da zai wa wannan lokaci da Allah Ta'ala ya raya mu, ya sake ba mu aron rayuka na zaga wannan shekara. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan barnamiji ɗin. Zai riƙa zo mana duk sati daga ranar Litinin zuwa Juma'a, sannan a ƙarfe 10:30 na safe, sannan za a maimaita a ƙarfe 6:30 na yamma. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda aka saba. To kada mu manta cewa kamar kullum muna tare da shi babban bakonmu namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da
Barkanmu dai malam Abdullahi. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku biyo mu ku saurare mu kenan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillahi, muna ƙara ma Allah Ta'ala godiya da ya raya mu kuma yannan ya arzuta mu da kasancewa mu musulmi. Saboda haka za mu koma wajen malam domin jin abin da muke ɗauke da shi cikin shi wannan shiri ɗin. Kada a manta, maudu'i ne wanda zai yi mana bayani dangane da azumi, sannan mu ji cewa menene hikima ta cewa a yi azumi, sannan kuma da mahimmancinsa. Saboda haka ku biyo mu. Ga malam, barka ku da isuwa. To akar makalla, da farko zan ce mu ƙara taya murna, ma taya juna murna kenan.
To masha Allah.
Yawwa. To alhamdulillah, gafarta malam, kamar yadda sana ko in ce shekaru da suka gabata cewa muna sake ɗaukar lokacin ku na cewa halarta wannan wuri domin al'umma su fa'idantu dangane da fadala da baiwa da Allah Ta'ala ya muku, musamman dangane da wannan janibi ko in ce ilimi na ɓangaren makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne ya yi wasiya da a karɓi wannan ilimi ɗin daga gare su, kuma su ne wanda manzon Allah ya yi wasiya ce a yi riko da su, a karɓa da gare su, a ji menene suka ce. To akar makalla, gashi wannan kuma daga ciki suke ƙara cewa Allah Ta'ala ya ji kan da wanda ya san ilimin kuma ya fa'idantar da al'umma da shi, ma'ana ya watsa shi cikin al'umma. Saboda haka gashi gwargwado dai za mu ce alhamdulillah, Allah Ta'ala ya hore muku wannan janibi.
Saboda haka za mu so mu ji cewa wannan ɓangare dangane da azumi, dangane da su makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, da ta'arifin shi da sai sauran abubuwan da suka za su biyo baya kenan insha Allah.
Na'am.
Yawwa, bismillah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Abdullahi, muna kara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda a bana ma ya ba mu rayuwa cewa muna sa ran za a yi wannan azumin da mu, kuma Allah zai maimaita mana wasu azumummukan ma a nan gaba da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Cikin taimakon Allah kuma ya ƙara nufanmu da cewa wannan ɗan aiki da muke wanda ba komai ba ne, wanda kawai wani ɗan abu da za a ɗan iya ne ake ɗan jarabawa, da fatan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai karɓa ya kai mu wajen Allah Tabaraka wa ta'ala a karɓa, da fatan Ahlul Baiti waɗanda abin nasu ne za su karɓa su sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu je ga ita wannan kamala din da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so mu yi. Wannan wani aiki ne ba komai ba, kuma wani ɗan aiki ne wanda ba mun yi yadda yake ba ne, ba kuma mun yi 100% yadda ya waje ba a yi ba. Muna dai ɗan kwatantawa ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ko ya karɓa mana.
To ai ita ake so dama.
Wannan al'amari na isar da saƙo na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama al'amari ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci, wanda Allah ya yi wa kyauta da baiwa ya samu kansa a wannan yanayi, to shi ya kamata ya gode wa Allah, ba shi ya kamata ya ga cewa ya yi wani abu ba. To mu da Allah ya mana wannan baiwa kuma ba mu iya yin ta, ba mu iya sauke haƙƙinta yadda ya kamata ba, to kaga sai dai mu nemi afuwa ga Allah ta'ala. Allah ka gafarta mana. Allah, alkhairin da ke cikin wannan wata da ke gabato mu na Ramadan, Allah ka sada mu da shi. Duk kuma wani sharri da ka iya fuskanto mu a cikin wannan wata, Allah ka tsare mu da shi, ka tsare al'ummar musulmi. Muna tawassuli da wannan karatu Allah don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ka faranta wa muminai da fitowar Malam Zakzaki hafizahullah. Muna tawassuli da wannan karatu, Allah ka yaye wa al'ummar musulmi, ka yaye wa al'umma wannan musiba da annoba da ake ciki, ƙunci da tsanani da bala'i da matsin rayuwa da al'ummarmu suke ciki. Allah ka kawo musu mafita saboda alfarmar zatinka, saboda alfarmar Annabi Muhammadu da iyalansa salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Sannan kuma abin da za mu tattauna a kansa kamar kowace shekara, na farko daman magana ce musamman akan azumi. Na farko za mu yi magana akan muhimmancin shi wannan azumi da kuma hikimar da ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta wannan azumi. Sannan abu na gaba, uwa uba, akan shi hukunce-hukuncen azumi ɗin su za mu yi magana a kai. Kamar kuma yadda aka sani cewa wannan hukunce-hukunce da muke faɗa, muna faɗar hukunce-hukunce ne waɗanda aka karɓo su daga iyalan gidan manzon Allah annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato muna magana tiryan tiryan, manzon Allah ya gaya wa Imamu Ali, Imamu Ali ya gaya wa Imamu Hassan da Husaini, Imamu Husaini su kuma suka gaya wa na bayansu Imamu Ali Zainul Abidina. Haka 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 waɗannan maganganu har suka zo gare mu bisa kuma istinbadi da fatawa Ta malamai mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wato malaman da idan za su fitar da hukunci suna fitar da hukunci daga Alkur'ani da kuma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wacce ta zo mana ta hannun iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wanda dai aka yi wasiya da su.
Waɗannan dai waɗanda Annabi ya yi wasiya da mu bi su. Mun sha bayani cewa da Annabi yake gaya mana cewa ya bar mana Ahlul Baiti, mafi ƙarancin abin da duk al'ummar musulmi ta yi i'tirafi da wannan shi, in dai ba waɗanda suka zo suka ƙaryata gaskiya ba, yauwa, suka gazgata ƙarya, yauwa, suka gazgata ƙarya. Wannan kuma abu ne mai sauƙi, mutum ya ƙaryata gaskiya kuma ya gazgata ƙarya, kowa yana iya yin wannan. Yauwa, to waɗannan ɗin kowa ya tabbatar da cewa marja'iyya ta addini ɗin nan, wato su wane ne za mu koma gare su mu karɓi wannan addini na musulunci, mu karɓi hukunce-hukuncen addini waɗanda muke da garanti daga Allah Tabaraka wa ta'ala da manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa daman su aka ce mu karɓa a wajensu. Wato ina son na ce duk wani wanda ka ɗauka a matsayin imamu wane, imamu wane, imamu wane ko malam wane, mutuƙar ba iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to a bisa zato kake bin sa.
Kenan aka maka
Balma tana iya ma
yawa amintattun abu, garanti.
Yawa, Malam Abdullahi, tana iya wa ma mu ce ba ma bisa zato kake bin su ba, kana ma da yaƙinin ba su aka ce ka bi ba.
To Allah ya tsare ka.
Idan kuka karɓa a iyalan gidan manzan, hannun iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ka bugi ƙirji in aka ce wannan fiqihun da ka karɓa, wannan hukunce hukuncen da ka karɓa, a ina ka karɓe su? Ka ce ka karɓe su daga iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kana da yaƙinin da za ka daki ƙirji ka ce wallahi tallahi billahi, wannan kana da yaƙinin ka karɓa daga gurin da aka ce ka karɓa. Amma duk wanda ba su ba, to ko dai zato kake ko kuma kana da yaƙinin ba a gurin su aka ce ka karɓa ba.
To Allah tsare mallam, ko zai ku karanto mana hadisin nan?
Da yake Malam Abdullahi, wannan ba wannan hadisu sakalai ne.
su aka ce
Mafi karanci duk ko ka ce a ai ba ana nufin cewa su zama shugabanni ba na gwamnati, khalifanci ya huce misali. Yanzu kamar yadda kwanan nan nake jin, jiya nake jin a labarai, wannan mufti na Azhar, mufti na Azhar yana yawa a Misra, yana cewa wai zamanin khalifanci yanzu maganar khilafa ta huce. Wannan abin da 'yan Da'ish suke kira yanzu, wannan tsari na khilafa tsari ne na da wanda yanzu ba zai yi a yi shi ba. Muka ce masha Allah, wannan irin wancan tunanin ko dai irin wannan khilafancin ne kafin da za a hana hadisan manzan Allah, da za a kuntata wa Ahlul Baiti, da za a zo kawai abin da ake so lallai lokacin sa ya wuce. Amma in shugabanci ne a bisa tsarin yadda musulunci ɗin nan, addinin nan addini ne wanda ya dace da jiya, ya dace da yau, ya dace da gobe, in dai irin wannan addini ne wanda kuma aka karɓo shi daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to ba mu da matsala. Kamar yadda ya dace da jiya, to haka a yau ma ya dace. Saboda menene? Waɗannan iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya bar mana, da kuma ainihin malamai mujtahidai da suke bin wannan tafarki na iyalan gidan manzon Allah, komai idan ya zo daidai da zamani, komai idan ya zo daidai da lokaci da gurin da aka ciki, ana yin fatawa a bisa doron Alkur'ani da sunna da kuma sanin ya zamani yake. Saboda haka mutukar za a yi bisa la'akari da waɗannan, to babu yanda za a ce musulunci bai dace da zamani ba, babu yanda za a ce dokoki na musulunci ba su dace da zamani ba. Muna da misali, mun ga Imamu Khomeini rahmatullahi alaihi ya ɗabbaka haka, kuma ya tafi ana ɗabbaka irin wannan. Kulasa, Malam Abdullahi, abin da muke faɗa, muna bayanin hukunce-hukunce na addini. Amma Wanda aka karɓo daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda muke da yaƙinin cewa sunna da Shi'a an tabbatar da cewa ko baka yadda cewa su za su yi shugabanci ba na zahiri da muke gani, to ka yadda cewa kuma addinin nan a gurinsu za a karɓa. Ko da Annabi ya ce, na bar muku nauyaye guda biyu, saƙalai ne, ko ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa itrati ahla baiti. Na bar muku nauyaye guda biyu waɗanda idan kuka riƙe su ba za ku ɓata ba har abada. Menene? Alqur'ani da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga abu guda biyu ne, abu guda biyu ne. Me ake ne? Abu uku ne. Me ake nufi da an ban mana nauyaye guda biyu? Ka ce ana nufin su zama shugabanni ɗaya, ko kuma ana nufin a'a su zama su ne malamai biyu, ko kuma ana nufin a'a kawai dai a ringa son su a zuciyar mutum, in ya ɗarsa sai tuno sai ya ji yana son Ahlul Baiti.
To.
Ko to mu abin da muke faɗa duka waɗannan abubuwan ne bisa kuma dalilai, kamar yadda annabin da kansa a wani gurin ya ce musu khalifofi, a wani gurin ya ce musu, ya ce mana ko saɓani aka samu gurin su za a je a karɓi addini. Kaga duka waɗannan abubuwa ɗin abin da annabi yake nufi kenan. Sannan kuma magana ɗin wanda al'ummar musulmi ta karɓe ta cewa marja'iyya ta addini ɗin nan tana hannunsu. Wato addini nan muna son mu koyi alwala, mu koyi sallah, mu koyi azumi, mu koyi zakka, mu koyi hajji, mu koyi duk wani abu da ya shafi addinin nan, gurin suwa za mu koma? Za mu koma gurin Alƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A bisa wannan ne ya zamanci cewa bayanan da muke na hukunce-hukunce, muna bayani ne na hukunce-hukunce waɗanda aka karɓo daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda annabi ya bar mana su don mu karɓa daga gare su.
Allah kenan akar makalla anan kan wani kenan ya abu ya sha bamban abin da ya sani. Kenan wa'anga wanda su ne aka ce a karɓa gare su, kenan ta yiwu kai ka karɓo wani wuri.
Yawwa, mu ba mu hana ka karɓo daga wani waje ba, amma mu da muke da dalili cewa Allah da manzansa suka ce mu karɓa a gurin waɗannan, haka ne ko? To mu muke da muna da yaƙinin cewa waɗanda muke karɓa a wajensu, su ɗin Allah da manzo suka ce mu karɓa a wajensu. Amma kai kuma kana iya cewa imamu wane, imamu wane, imamin da ka sa masa ba Allah da manzansa suka sa masa. Haka ne ko? Sannan abin da ka karɓa a gurinsa ba ka da dalili ko na kusa ko a nesa wanda ya ce lalle a wajensa za ka karɓa. Amma mu muna da yaƙini cewa waɗannan ɗin su ne aka ce mu karɓa a wajensu. Saboda haka hukunce-hukuncen da muke bayani, muna yin bayanin su ne a bisa wannan hanya ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na farko a cikin wannan magana, Malam Abdullahi, za mu yi magana akan muhimmancin shi azumi ɗin nan. Azumi, kamar yadda muka sani, ayoyi a cikin Alƙur'ani sun yi bayani na farko da wajabcin azumi da kuma wasu daga cikin hukunce-hukuncen azumi, wanda sunna kuma ta zo ta ƙara yin bayani, ta ƙara faɗaɗa bayani. Daga baya kuma istinbaɗoɗi na malamai suka ƙara faɗaɗa abin, suka yi wasu bayanai, musamman mustajiddat, wasu abubuwa mustahdathat, abubuwa fararrun abubuwa da suke samuwa.
To wanda da lokacin manzo babu su.
Misali, kaga lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba a allura, ba a ƙarin ruwa, ba a ƙarin jini, haka ne, ba a tiyata, haka ne ko? Irin waɗannan abubuwan. Hakanan zamanin sahabbai babu, zamanin tabi'ai, tabi'u tabi'ina babu. Yanzu an zo wani zamani, zamanin can ba a hawa mota, ba a hawa babur, ba a hawa jirgi, ko yanzu ana
ba a sa kaya irin wannan.
Ko irin waɗannan abubuwa daban-daban. A wancan zamanin ba TV, ba rediyo, ba kaza, irin waɗannan. Kaga yanzu duk ana da buƙatar waɗannan hukunce-hukuncen yanzu. Yanzu to da babu, yanzu da muka zo a wannan zamani, waɗannan sababbin abubuwa ɗin ya za a yi a san hukuncinsu? Ka gani ko?
Rufe su za a yi?
Yawwa, ya za a san hukuncinsu? Saboda haka shi isa za mu ga cewa ayoyi na Alƙur'ani Da suka yi bayani na wajabcin azumi, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace, ko kuma kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku, don ko kwa samu takawa.
Na'am. Kenan nan an janyo hankali, an ba da labari.
Na'am. Farko Allah ya magana cewa shi yana magana da muminai, amma muminai a nan yana da magana da waɗanda suka shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk da cewa akwai magana, duk da cewa shi alwajibat, wajibabbu na addini, ko cewa wajibi ne akan musulmi da wanda ba musulmi ba su aikata. Yanzu kana iya cewa yin azumi wajibi ne akan musulmi, kuma wajibi ne akan ma wanda ba musulmi ba. Kana iya cewa azumin watan Ramadana na wajibin nan wajibi ne akan duk wani baligi mai hankali, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Kowa azumi ya wajaba a kansa.
Malam, wanda zai ce na san zai ce to nan an ce amanu, ya kenan wancan za su shigo.
Amma menene wannan? Amma menene azumin nan da ya wajaba? Sharaɗi na ingancin azumin nan. Yaushe ne idan ka yi azumi Azumin nan zai inganta, ya zama Allah ya karɓa?
Zai inganta?
Sai da sharaɗin imani. Domin da kai wanda ya yi imani da wanda bai imani ba, duka wajibi ne su yi imani ko ba wajibi ne su yi imani ba?
Duka ne.
Wato kuma ana cewa ya kowa ya yi imani, ya ayyuhan nasu aminu, ko duk mutane ku yi imani. To kuma duk wanda ya yi imani, Allah ya ce ya wajabta masa azumi, ko? Ka gani ko? Saboda haka shi azumin watan Ramadana wajibi ne kamar sauran hukunce-hukunce, amma yaushe ne za ka yi azumi, azumin nan naka ya zama ingantacce, ya zama Allah ya karɓa? Sai idan ka dawo ka yi imani, ka shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala, mun ji shi ya wajabta mana azumin nan. Sannan kuma Allah ya gaya mana fa ba wai mu kaɗai ne aka wajabta azumi ba, a'a, al'ummatan da suka gabaci al'umma ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ma Allah ya wajabta musu azumi. Amma Allah yana da manufa, akwai sabab, akwai illa, akwai hadaf, akwai gaya ko ta cewa me yasa aka wajabta azumin nan. Allah ya ce mana la'allakum tattaqun, ko kwa samu takawa. Ita wannan takawa din aka ɗauki bayanin ta, kaga wani babi ne mai zaman kansa. Ka fahimce ni ko? Ɗaya kenan. Wannan janibi na azumi, azumi na Ramadana rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Akwai wata magana Yauwa, matsayin wannan azumi a cikin musulunci shine cewa azumi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci.
matsayin shi kenan.
Me ake nufi da rukuni? Tushe. Me ake nufi da tushe? A ce ana ce asasi ko? Wato shine asasi, turaku, ginshiƙai da aka ɗora musulunci a kai. Wato ginshiƙen da aka ɗora musulunci a kai, waɗanda idan babu su ba musulunci, idan ɗaya ya rushe a cikinsu ba musulunci, azumi yana daga ciki. Wato ana ba da misali kamar irin duwatsun murhu ne ko? Duwatsun murhu bisa al'ada akan sa guda uku. Duwatsun murhu ko? Inda ake girki.
Sosai, haka yake, wanda ake ɗora tukunya.
Waɗannan duwatsu ɗin na murhu, duk inda ka ɗauke guda ɗaya, tukunya ba za ta ɗoru ba. Duk yanda ka ɗauke guda ɗaya, tukunya ba za ta ɗoru ba, ba girki kenan. Idan babu dutse guda ɗaya a cikin su ɗin nan, ba girki, domin tukunya ba ta ɗoru ba. Haka ne ko? To haka suke waɗannan turaku, waɗannan ginshiƙai da aka ɗora musulunci a kai, shine mutuƙar babu ɗaya a cikinsu, ba zai yiwu ka ce za ka yi ɗaya ka bar ɗaya ba. Yana daga ciki.
Mutum ya san wane ɓangare ne kenan.
Idan ka zo duniya ta makarantar Ahlus Sunna, abin da ya shahara In aka ce arkanul Islam guda nawa ne, akwai shahararriyar ruwaya da ake rawaitowa daga Umar ɗan Khattabi ko ma daga wasunsa cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar.
Gafarta malam. Na'am malam.
Za su ce ma shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait. Wato an ka ɗauki shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah abu guda ɗaya, ko wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadana wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila, sai su lissafto guda biyar. Amma tambaya, shin rukunan musulunci iya waɗannan abubuwan ne? Shin akwai wasu riwayoyi daga cikin riwayoyi na Ahlus Sunna waɗanda suka gaya mana wasu abubuwa waɗanda idan babu su babu musulunci, amma kuma ba sa cikin wannan, ko kuwa?
To, ga wata tambaya ce ke.
Kaga ita ma tambaya ce. Shi isa wasu malaman na Ahlus Sunna suka ce lalle akwai riwayo an ɗau, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan, ko kuma inni tarikun fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada.
To, gafarta malam.
Yace kitaballahi wa itrati, littafin Allah da iyalan gidana. Misali. Amma da aka tashi, wannan hadisin shine hadisi ingantacce, shine hadisi mutawatiri, sawa'un ko tawatur ne na lafazi ko tawatur ne na ma'ana.
Nau'i, na'am.
Na ma'ana. Wannan hadisin amma sahabbai da yawa sun rawaito, tabi'ai da yawa sun rawaito, tabi'ut tabi'ina da yawa sun rawaito, malamai da yawa an rawaito da hanyoyi ingantattu. Amma wani hadisi aka ringa kwarara wa mutane, al'umma a cikin kunne? Hadisin da yake ba shi da tushe, hadisin da yake mai rauni, hadisin da yake waɗanda suka rawaito daga makaryata sai 'yan damfara sai waye. Haka malaman sunna suka faɗa.
Sai zama-
Shine shine aka ce kitabullahi wa sunnati, lafazin wa sunnati, waɗanda a silsilar waɗanda suka rawaito wannan hadisan yawa duk hadisan gaba ɗayan su raunanan hadisai ne, daga wanda za a ce a sanadin akwai makaryaci, akwai mai ƙirƙirar hadisi, akwai kaza, haka duk aka yi, sai hadisan marfu'ai, sai wane ne.
Don sai ma'arar da
Amma aka zo wannan hadisin aka yi ta zuba shi a kunnuwan mutane.
Shi ake mutane khutba.
shi ake gaya wa mutane. Wancan hadisin da yake ingantacce mutawatiri bai isa kunnen mutane ba.
La hawla.
Ta yadda idan ka zo kana maganarsa, idan ka zo kana magana cewa ai annabi ya ban mana alqur'ani da Ahlul Baiti, dan shi'a ne ya zo da sabon abu, alhalin shine a hakika shine abin da annabi.
To sai ya sabon Ya zo
To shi ma irin haka, shi yasa wani malami yake cewa, wani malami na sunna, Farhanul Maliki, yake cewa na'am, kun an cika kunnuwan mutane da wannan hadisi na daga kai magana za a ce buniyar islamu ala khamsin, a faɗi guda uku, amma a faɗi guda biyar a kawo wannan hadisin. Ya ce amma ba su kenan ba, ayoyin ƙur'ani. Ya ce inda za mu zo mu koma alƙur'ani mai ƙoƙarin mu san arkanul Islami a ƙur'ani guda nawa ne, za mu ga 100% saɓanin wannan hadisin ne. Sun fi haka, ba wai ba sa ciki ba, waɗannan abubuwa guda biyar suna ciki, amma su kenan ba su kenan ba. A fahimci abin da muke nufi, ba muna nufin cewa waɗannan abubuwa guda biyar ba sa cikin arkan rukunan musulunci ba. La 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 la, suna cikin rukunan musulunci, bal ma suna daga cikin manya-manyan rukunan musulunci, amma su kenan ba su kenan ba.
Kenan ba, na'am.
Kafin ce ni ko shine abin da muke so.
Shine tambaya, na'am.
Shi isa yayi wani bahasi latif jiddan, yace idan muka koma alqur'ani muka ga ya alqur'ani ya mana bayanin rukunan musulunci, yace za wato za wato in aka ana nufin rukunan musulunci da bi ayi ma'ana, bi ayi ma'ana, da ma'anar cewa wasu turaku, wasu ginshiƙai waɗanda idan aka rasa ɗaya daga cikinsu an rasa musulunci. Ya ce to inda za ka koma alƙur'ani, alƙur'ani ya yi bayanin wasu abubuwa waɗanda idan ba su babu musulunci, amma babu su a cikin waɗannan ruwayoyi.
To malam. To malam.
Ka fahimce ni ko?
Gafarta malam.
Yawwa.
To malam, ban san ba Lokaci ya mana kenan, insha Allah.
To ba matsala, in muka dawo daga yauwa, sai mu ɗora Insha Allah.
Insha Allah sai ya zama an ɗora kenan insha Allah. Muna godiya. To masu kallo, muna fatan kuna bibiyar wannan shiri, sannan ana jin abubuwan da malam yake bayyana. Muna fatan za ku biyo mu, za mu je hutu.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ɗan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa. Alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Dan na ga hakan mu yayi zurfi, dugoginmu akwai kaifi, mun fara tarar da ƙofofi, duk da aski akwai zafi, in an zo goshina da duwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alasa ku gane bayani na, mu kafe a hanyar ganfina, mu ƙara riƙe abin ƙauna. Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Da sunanka Allah Hadi nake buɗe waƙar Mahadi, ƙaro salatin da ba adadi bisa manzonka Mahamudi wa alihi duk sharifawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Mahadi mu kan muna son ka, muna lale da saukarka, tilas ne mu bege ka dan murna da zuwarka, ya ma dace mu taka rawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Musulmi duk ku zazzare takobi ku ta saurare, duniya yanzu ta dare, taƙiyya yanzu ta ƙare, musulunci kawai ko gawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Dukkan abin da zai zo daman to kwa sai an ga alama, bare Mahadi musamman ma, manzo ya ce zai zo dama da alamu masu nunawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Sannan kuma ka amanta muna tare da babban baƙonmu namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin, wanda shi ne ke gabatar mana da wannan shiri, musamman abin da ya shafi hukunce-hukuncen shi wannan azumi da kuma mahimmancinsa da kuma hikima shar'anta shi. Sannan kadda mu manta cewa wannan shiri ɗin zai riƙa zo mana daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a kenan insha Allah, daga ƙarfe 10 na safe da rabi, yawwa, insha Allah, zuwa sannan ƙarfe 6:30 na yamma za a maimaita kenan. Muna fatan za ku sake kasancewa tare da mu, muna amsar lokacinku. Saboda haka za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Malam, kuna bayani akan hikima ko kuma mahimmanci da ya shafi shi azumi kenan.
Yawwa. Malam Abdullahi, muna bayani akan abin da ya shafi wannan wato muhimmanci na azumi, cewa azumi yana daga cikin rukunai na musulunci, inda muka bayyana cewa duk da cewa a makaranta ta sahaba ko ta ahlus sunna ko ba ka ba, akwai abin da yake ra'is ake ta yaɗa shi, wata riwaya da take cewa an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar, wanda kuma ita aka fi sani, wanda kuma muka yi bayani cewa shin ita kenan riwaya misali, shin rukunan musulunci su kenan guda biyar, ko ku a'a ita wannan riwaya din a babin karatu akwai abin da ake ce masa wato dalilai at-ta'arud bainal adilla, ko ta'arud tsakanin dalilai, karo.
Ma'ana ya karo.
Wannan dalili misali da za mu kaddara wannan riwaya hasuru ta zo ta ce buniyal islamu ala khamsin, Aw lam yubna al-islamu illa ala khamsin. Aw ma buniya al-islamu illa ala khamsin.
Na'am.
Ta ce ba a gina musulunci akan komai ba sai akan abu guda biyar.
To.
Ko da a ce irin ta yi haka ta yi, ko ba akan komai aka gina musulunci ba sai akan abu guda biyar, sai mu ga wata ruwayar ta zo sai ta faɗi wani abin ta ce in ba shi ba musulunci, sai mu ce akwai karo, saboda wannan yana korewa, wannan yana tabbatarwa.
Siga ɗin.
Amma abin da yake almuthbitat, riwayar da ta zo ta ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, ko wani ya tambayi annabi, Ya tambayi annabi akan me aka gina musulunci, ya ce masa akan abu guda biyar.
Sadiya ne. To.
Amma yana nufin cewa a'a, banda waɗannan abubuwa guda biyar ɗin kwata-kwata duk abin da ka ji an ce shi ma rukunin musulunci ne baya ciki ko kuwa?
Da na'am. To.
To wannan a ilimance wannan ba karo bane.
Kuna so ku shiga Usuli kenan.
Yawwa, a ilimance ba karo bane. Idan ruwaya ta zo ta ce an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar, to sai wata ruwaya sai ta zo ko wata aya sai ta faɗi wasu abubuwa waɗanda a aikace in babu su babu musulunci.
Na'am malam.
Waɗanda ta ce in wannan abin bai tabbata ba babu musulunci. Ka gani ko? Ta ce in babu su babu musulunci. To wannan ba za a ɗauka ba sunansa karo ba, sai a ɗauka wacce ruwayar da ta ce an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar menene su? Sai a ɗauka cewa a'a, misali ne aka bayar, wato masadik ne, Yawa, kamar waya tana son ta ce mana akwai wasu ginshiƙai da aka gina musulunci a kansu.
Ba wasu kaɗai ba ne.
Daga cikin misalinsu akwai abubuwa guda biyar. Akwai shahadataini, haka ne ko?
Na'am.
Akwai shahadataini, akwai menene? Akwai tsaye da sallah da azumi da zakka da hajji.
Na'am.
Misali ne. To inda irin wannan lafazin ne, na'am, da irin wannan ma'ana, na'am, ruwayoyi a makarantar Ahlul Baiti su ma sun faɗa mana an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar.
Na'am.
Wani gurin kuma sun ce an gina musulunci a bisa ƙasa da haka ko sama da haka. Kuma a aikace idan muka gani mutane da yawa, akwai wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tambaye shi me zai aikata, a ce kawai ka shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko za ka kuɓuta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Kawai.
Kaga wani an wadaci da la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne ko? To saboda haka wannan babinsa mai faɗi ne. Ala ayi halin akwai wasu waɗanda suke cewa ai yan shi'a kafirai ne saboda me? Saboda su ba su ma zama musulmai ba balle ma a tattauna da su. Saboda me? Saboda cewa su duk al'ummar musulmi a gurin su shika-shikan musulunci guda biyar ne.
Na'am.
Amma su shi'a sun ƙara da imama, sun ce akwai wilaya.
Ya Allah.
Kafin ce ni ko?
Na'am.
To shi isa sai wani malami yake cewa kafin shahadatai ne ko kafin la ilaha, kafin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yace akwai wani abu kafin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace akwai su wani abu da yake sunansa al-iqbal.
Gafarta mana.
Ko kuma da tawalli. Yace wannan kafin shahada ne.
To ƙwarai.
Eh.
Tunda yanzu kana so ka musulunta, ai kaga sai ka samu tawajjuhi.
Allah yake cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a ba'duna ba'dan arbaban min dunillah.
Akramaka Allah. Na'am. Ƙwarai. Wala ta'khudha
A gabe me yace?
Fa in faqulu shahadu bi anna muslimun.
Fa in tawallaw, yace tawalli ɗin nan, fa in tawallaw, Kafin a karɓi shahada din akwai tawalli, akwai iqbal.
Ƙwarai.
Nazo ka iqbal ɗin nan guri daban-daban.
Kana so ka sani, kana so ka fahimta.
Yau guri daban-daban yace iqbal sharadi ne, idan ba a same shi ba.
Na'am.
Da yace ta'alu yani aqbilu.
Sosai. Ga ma ko muna magana zaka je kana magana zaka ce malaka
Kafin je ni ko? ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kafin wannan ko ba haka ba?
Ƙwarai.
La ilaha illallah mai take sai ka fara menene, sai iqbali ake.
Sosai.
Sai wato sai mutum ya fara iqbali, ya fuskanto, ya yadda ma, domin mutum ko me za a gaya masa, idan ya tawalli ya juya baya.
Gafarta mana.
Ka gani, in tawallaw fa qulu shahadu Bi anna muslimun.
Bi anna muslimun. Ƙwarai.
Wannan in tawallau in yana nan da yawa a cikin Alqur'ani. Wato kafin mutum ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah akwai buƙatar yayi iqbali. Wannan ga muku ra'ayin wani malami ne, Farhanul Maliki.
To, gafarta mana.
Ka gani ko?
Na'am, malam.
Dan ahlus sunna ne.
Sunna ne, na'am.
Yau yake cewa kaga akwai wannan babin yana da yawa.
Ya jero abubuwa da yawa daga Alƙur'ani waɗanda yake cewa waɗannan abubuwan su ma ginshiƙai ne, da wata ma'ana, da ma'anar cewa su ma kowane ɗaya daga cikinsu in aka rasa shi ba musulunci.
Allah. Kenan yana so dai ya ƙara fahimtar da al'umma cewa ba waɗannan baɗi.
Ba wai Wato ka kenan da aka ce an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar, misali ne na cewa musulunci yana da ginshiƙai, yana da rukunai, amma guda biyar ɗinnan misali ne, ba su kenan ba. Akwai wasu abubuwan daban-daban waɗanda idan ka bar su ka bar musulunci. Haka ne ko ba haka ba ne? To ala ayi halin, to ana riwaya a cikin Usulul Kafi daga littafan Shi'a, shi ma da irin wannan lafazin na bada misali, ta ce daga Abu Ja'far Imam Bakir alaihi salam, ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar. Bai faɗi shahadati Allah ilaha illallah Muhammadu wa anna Muhammadar rasulullah.
Malam, Kuna so kenan ku ce za ku kawo ta kowane janibi. Can kun karo ɓangaren sunna, yanzu kuma za ku shiga.
A littafan Shi'a irin wannan lafazi ya zo. Amma menene da aka ce shahada, bai ce shahadati Allah ilaha illallah, saboda menene? Kafin mutum ya zama, shi yasa za mu zo mu bayani a nan gaba.
Kafin ya yi shahada,
Abinda ake nufi shine cewa kamar yadda za mu faɗa a nan gaba, musulunci ɗinnan, rukunan musulunci, wasu su a makarantar Ahlus Sunna sukan raba ko su ce akwai arkanul imani guda shida, akwai kuma arkanul islami guda biyar. Su ce rukunan imani guda ko an tu'mina billahi ko ba haka ba, wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri ko khairihi wa sharrihi.
An tu'mina billahi bi qadar
Su jero wannan, su waɗannan rukunan imani ko wannan, sai su jero wannan. Kuma na cewa na abin da muke so mu ce na addini na musulunci ɗin nan ya ƙunshi imani, ya ƙunshi aiki.
Gafarta mana.
Ko ba haka ba?
Abubuwa ne guda biyu.
Imanin nan shine aikin zuciya, abin da ya shafi imani da Allah da manzon Allah da ranar lahira, kafin ce ni ko, da kuma menene, da kuma abin da ya shafi aiki. Don haka waɗancan abin imani ɗin idan ka bar su, masu musamman da bai imani da Allah ba, akwai musulunci? Babu. Mutumin da bai imani da manzon Allah ba, akwai musulunci? Babu. Don haka imani da Allah rukunan me, rukunin me, rukunin musulunci ne ko?
Musulunci ƙwarai.
Haka ne ko? Kuma rukunin imani ne.
Kwarai.
Haka ne. Wanda bai imani da ranar lahira ba, akwai musulunci?
Ko alama.
Babu. Akwai imani?
Ko alama.
Babu. Haka ne ko? Shi isa wancan Farhanul Maliki da ya wata bayani sai yake cewa shi gaba ɗaya ruwayoyin da ake raba a ce rukunan imani, rukunan musulunci, ce kawai rudani abin ya ga. Kawai musuluncin nan yana da rukunai.
Na'am malam.
Wasu rukunan musulunci ɗin nan suna da buƙatar kai ƙudirce su a zuciya ne. Wasu rukunan musuluncin nan aiki ake da jiki. Don haka sai aka samu rukunan musulunci sun kasu zuwa usulu da furu'u. Kafin je ni ko? Rukunan musulunci sun kasu zuwa rassa, a tushina da rassa. Tushe din shine waɗancan al'usul, waɗancan usul, imani da Allah, imani da annabta, da kuma imani da ranar lahira. Imani da Allah yana tare da imani da adalci da Allah, kaga mun samu huɗu kenan. Imani da annabta yana ɗamfare da menene? Yadda da imama bayan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan muka samu guda biyar. To anan wannan ruwaya bata faɗi shahadati Allah ilaha illallah ba.
To ga wata malam.
Ka gani me take nufi? Misali ne ake bayarwa daga cikin rukunan musulunci. Wato yanzu ma an kaddara bayan ma ka zo ka yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ba a nan ta tsaya ba, akwai kuma wasu abubuwa da sai ka yi su sannan menene, sannan musulunci ya samu. Ya ce bunil islamu ala khamsin: as-sala, an gina shi musulunci akan sallah, wa zakati da zakka, wa saumi da azumi, wal hajji da hajji, wal wilayati da kuma wilaya.
To wadda aka ce an ƙara ke.
Yawwa, wadda wancan ba salafe din yake cewa, salafa suke cewa wai musulmin duniya sun yadda da rukunan musulunci guda biyar ne, amma Shi'a su sun ƙara wani abu sunansa wilaya. La, ba mu muka ƙara wilaya ba. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kan ya bar duniyan nan shine ya ce na bar muku nauyaye guda biyu. Ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce kaza, Ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Gaban duban.
Kafin ce ni ko? Wato dole ne kai wilaya ga Imamu Ali, kuma idan ka jibinci Imamu Ali, Allah zai jibince ka. Ka bar Imamu Ali, Allah ya barka. Ba mu muka kawo ba.
Akar makalla, wani lokaci da an yi ambaci Imam Ali sai wasu su ce ai wa fulanawa, kamar abin.
Ai dalili ne, nahnu abna'u dalili ko? Dalili ne muke faɗa. Shine yake cewa da haka anan kaga mun ji azumi yana daga cikin rukunan musulunci, wanda in ba azumi babu menene? Ba musulunci. In aka bar azumi, an bar musulunci. In aka rusa azumi, an rusa musulunci. In aka soki azumi, an soki musulunci. In aka riƙe azumi da sauran, an riƙe musulunci. Ka gani ko? Shine yake cewa walam yunada bi shay'in ma nudiya bil wilaya yawmal gadir. Yace ba a kiran, ba a nanata wani abu ba, an ta kira gurare daban-daban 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 a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kai, ba a haɗa mutane an yi shela ba. Annabi ya ce wanda da ayar sallah ta sauka da azumi, ba haka Annabi ya ba. A zo a tara mutane a ce a zo a yi wani taro, wani conference na duniyar musulunci, ko ba haka ba ne? Annabi conference ya tara, aka kira musulmin daga faɗin duniya, aka ce wanda ya gaba ya dawo, wanda bai zo ba a jira shi ya ƙaraso. Ba a cikin wannan rukunan ba a yi wa azumi, ba a yi wa sallah haka ba, ba a yi wa zakka haka ba, ba a yi wa azumi haka ba, ba a yi wa hajji haka ba. Ko wilaya ce Annabi ya ce wanda bai zo ba a jira ya zo, wanda ya wuce a ce masa ya dawo. A cikin garjin rana, zafin rana, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya daga hannun Imamu Ali ya ce na kusa, yushaku an ud'a fa ujib, an kusa ai kira na na amsa. Ma'ana Annabi yana cewa na kusa na yi wafati, na kusa na mutu na koma ga Allah, amma wa za a ba a bayana? Sai ya ce to alastu aula bil mu'minina min anfusihim, ba ni ne aula ba a wajen mu'minai akan kawukansu? Mun sha faɗa aula da wace ma'ana? Ba ni ne kuke karɓa addini a wajena ba? Ni ne aula. Ba ni ne shugabanku na duniya da lahira ba? Ni ne aula. Ba ni ne ya waje ba ku yi min da'a ba? Ni ne aula. Ko ba ni ne ya waje ba ku kashe kanku dan na rayu ba? Idan na ji abin da na umarce ka da shi ka ba, abin da na hane ka da shi ka hannu, ba ni ne haka a wajenka ba? Shine aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi cancanta da mu'minai akan kawukansu. Sai Annabi ya ce to daga yau wannan matsayi nawa an ka cire annabta ya koma kanwa? Ya koma kan Ali. Ce to man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, man kuntu ana waliyahu fa hadha aliyun waliyuhu. Ko man kuntu ana amirahu fa ko fa hadha aliyun amiruhu.
kunta ana amiruhu,
Lafazoji daban-daban ko ya ta faɗa. To saboda haka dan Allah tambaya, a ina ne shi a saka ƙaro abin da baya cikin addini? Ko ba haka A ina ne shi a suka ƙaro wani abu a cikin addini?
ko kalima din ce na zai
Da ya kamata ka karanto riwayar sai ka ce kuma sun ce ma yawmal gadir, a suna nufin wannan wilaya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya daga hannun Imam Ali da zai bar duniya, ya ce to ga abin da zai bakku akan addinin nan. To ala ayi halin, Malam Abdullahi, mun karanto wannan riwaya din ta tabbatar mana da cewa azumi yana cikin rukunai na musulunci. Amma rukunan musuluncin nan guda biyar ne? A'a, ba su kaɗai ba ne. Waɗannan da aka faɗa misali ne, domin a wata riwaya ɗin kuma idan muka tafi a littattafan Shi'a ɗin za mu ga wani sahabi yake tambaya, ya tambaya an Isa bin Sari qala qultu li Abi Abdillah alaihi salam, yake cewa na tambayi, na cewa Imamu Sadiq alaihi salam, haddithni amma buniyat alaihi da'aimul islami. Ko yace na tambayi Imamu Sadiq, na ce masa ka bani, ka zantar da ni, ba ni labarin abubuwan da aka gina musulunci, aka gina ginshiƙan musulunci a kansu, wato da'aim ko arkan. Kafin ce ni ko Da sunaye daban-daban suna nan da yawa da aka gina musulunci a kansu, ko hududul Islam. Wata ruwaya ce man auqifni ala hududil Islami, ka tsaida ni akan iyakokin musulunci waɗanda matuƙar ka kula da su kana cikin musulunci, ka bar ɗaya daga cikin su ka bar musulunci. Sai yake ce masa bari ka je, yake cewa haddithni amma buniyat alaihi da'aimul Islami, idza ana akhadtu biha zaka amali wa lam yadurrani jahalu ma jahiltu ba'dahu.
Allahu akbar. Na'am.
Ka shiryar da ni, ka bani labari akan ginshiƙan da aka gina musulunci a kai, waɗanda idan na riƙe da su aikina zai tsarkaka, kuma duk wani abu da na jahilta bayan waɗannan jahilcin nan ba zai cutar da ni ba. Me ya jera masa? Ya jero masa abu, yake ce masa shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wal iqraru bima jaa bihi min indillah.
Tauhidi. sallallahu alaihi Allahu akbar.
Ba wai sallah, zakka, azumi, hajji ba, duk da wila, duk wani abu da ya zo maka daga gurin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wajibi ka karɓe shi. Wannan karɓar da abin da Annabi ya zo da shi daga wajen Allah, menene shi? Rukuni ne na musulunci. A wace waya akwai wannan? Babu. Saboda haka idan ka karce ake ce wannan al-iqraru bima ja'a bihi min indillah, iqrari ko da abin da Annabi ya zo da shi, tabbatar da abin da Annabi ya zo da shi daga wajen Allah, kaga ya ƙunshi a shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ƙunshi azumi, zakka, hajji, jihadi, abubuwa daban-daban, abubuwa ne daban-daban da suka ƙunshi khumusi.
Sosai.
Haka ne ko?
Haka yake gata.
Abubuwa daban-daban suna ciki. Saboda kaga ashe wannan ruwayan misali take bayarwa. Ruwayoyi suna gaya mana abubuwan ne cewa an gina musulunci akan wasu abubuwa, amma ga kwata ga misalin su, amma ba su kenan ba. Yake cewa wa haqqun fil amwali min zakati, ka kuma ka yadda akwai wasu haƙƙoƙi na cikin dukiyoyi na daga zakka. Wato misalin kamar zakka, ka gani a gaba yake cewa wal wilayatu allati amara Allahu azza wa jalla biha, da kuma wilaya wacce Allah ya umarni da ita. Wace wilaya ce? Wilayatu ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wilayar iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ma tana daga cikin rukunan musulunci. Fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce man mata wala ya'rifu imamahu mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san limamin zamaninsa ba, bai san imami na zamaninsa ba, to yayi mutuwar jahiliya. Qala Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana ce mana ati'u Allah wa ati'u rasula, ko bi Allah, ko bi manzon Allah, wa ulil amri minkum, ko bi kuma ulil amri daga cikinku. Su wane ne ulul amri? Yake cewa fa kana Aliyun alaihi salam. Ai ulul amri ɗin nan shine Ali alaihi salam. Thumma sara min ba'dihi Hasanu, sannan bayan Ali akwai Hasan. Thumma min ba'dihi Husain, sannan bayan sa akwai Husainu. Thumma min ba'dihi Ali ibn al-Husain, sannan bayan sa akwai Ali dan Husain. Thumma min ba'dihi Muhammad ibn Ali, sannan bayan sa akwai Muhammad dan Ali. Thumma hakaza yakunu al-amru, haka abin zai zarce a cikin waɗannan ulul amri din da menene waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, yake cewa innal arda la tasluhu illa bi imamin. Duniya ba za ta taɓa gyaruwa ba sai da imami. Mutuƙar ba imami to duniya ba za ta gyaru ba. Wa man ka gani ko, wa man mata la ya'rifu imamahu mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san imamansa ba to ya mutuwar jahiliya. Wa ahwaju ma yakunu ahadukum ila ma'rifatihi idza balagat nafsuhu ha huna wa ahwa bi yadihi ila sadrihi yaqulu hina idhin laqad kuntu ala amrin ahsan. Mafi ƙarshen abin da mutum zai iya buƙata idan ransa ya zo ƙirji, wato idan mutum mutuwa ta zo masa, ko shine sai ya nuna, imami ya nuna da ƙirji, hannunsa ya zuwa ƙirji, ya ce shine mutum ya ce ina.
Kan al'amari mafi mai kyau, ana ala amrin hasan, ina kan lamari mai kyau. Wani lamari wannan wanda Annabi ya ɗora mutane a kansa dodar.
Wannan Khatti, na'am.
Hadisan Shi'a ne suka ce Annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Hadisan Shi'a ne suke cewa la aqalla wacce ruwa da suke cewa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya, wanda ya mutu bai wa wani imami bai'a ba ya mutuwar jahiliya. Wannan abubuwan da aka faɗa ko wani abu sabo da yake a littafin Shi'a yake babu a littafin sunna?
Wato malam. Kenan ba kowane imam bi an ce imam kenan ana buƙata
Yawwa, ai Annabi ya faɗa Ali kaza, gashi imami jika manzo Allah ya mana bayani.
Ba limami na unguwa ko ba.
Yawwa, to saboda haka Malam Abdullahi, a taƙaice abin da muke so mu ce, khulasar wannan maganar gaba ɗaya, azumi yana daga cikin rukunan musulunci. Rukunan musuluncin nan guda nawa ne? Rukunan musuluncin nan an faɗi misalsalan guda biyar, amma ba su kaɗai ba ne. Wata ruwayar ma a gurin mace ce bakwai, wata ruwayar ta faɗi guda tara, wata ruwayar ta faɗi har 10. Abubuwan suna da yawa. Me ake nufi da rukunan musulunci? Abubuwan da idan aka rasa ɗaya daga cikinsu to ba musulunci. Wannan yan uwa musulmi ina kira gare ku, ku je ku tambaya. Abubuwa nawa ne idan aka rasa su an rasa musulunci? Shin azumi ne kadai? Shin sallah ce kadai? Shin zakka ce kadai? Shin hajji ne kadai? Suna nan da yawa. Haka ne ko? Yawwa, insha Allah wannan aiki bincike ne da mu da al'umma gaba ɗaya a je a yi insha Allah. Saboda haka Malam Abdullahi, idan muka tafi muka tsallake wannan, mun ga muhimmanci na azumi a gurin a makarantar Ahlul Baiti. Yanzu sai mu ce to a fiqihu na Shi'a, mabiya makarantar Ahlul Baiti, azumi wajibi ne. Azumi ginshiki ne na musulunci. Azumi idan aka bar shi an bar musulunci. Azumi in aka tozarta shi an tozarta musulunci. Saboda haka azumi abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci a cikin addini na musulunci bisa mahanga ta makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan muka zo kuma akan abin da ya shafi hikima ta azumi, ba za mu tsawaita a nan ba, muna so shiri na gaba sai ya zama na kai tsaye mun fara bayani akan hukunce-hukunce ɗin, mu tsallake muƙaddima. Muƙaddima ta biyu da zamu cin muƙaddima ta ɗaya mun faɗi muhimmancin azumi ko? To muƙaddima ta biyu da zamu shine cewa hikimar azumin nan. Akwai hikimomi daga ciki. Azumi yana ƙara nuna mana imani da ranar lahira.
To, ɗaya daga cikin hikimomi.
Yawwa, menene imani daga menene yake ƙara nuna mana imani da ranar lahira? Ko waɗanda suka kafirta sun ce la ta'tina sa'a.
To, ƙwarai.
Ko?
Wa qala allazina kafaru.
Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a. Suka ce ai alkiyama ba za ta zo ba. Me ake nufi wannan cewa da tashin alkiyama wani lokaci ne da Allah zai naɗe wannan duniya ɗin nan.
Na'am malam.
Haka ne ko? Da za a tashi kuma gaban Allah a yi mutane hisabi.
To, Duk abin da aka aikata.
Ko? Yau da mutum zai ga abin da ya aikata, in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra.
La hawla
Ko in alkhairi ne mutum ya ga alkhairi, in sharri ne ma ya ga sharri.
Haka ne.
To a wannan lokaci da zai zo me yake faruwa? Yana zai zo ko ba zai zo? Har yanzu bai zo ba ko? Amma zai zo. Duk shekara idan ta tafi muna rayuwa sai muga kamar shekara ba za ta dawo ba, azumi ya zo. Ko? Sai muga kamar azumin nan ba zai dawo ba.
Shekarar da ta wuce
Sai katsam sai muga gashi azumi ya zo.
Kun yi irin wagga bayani.
Kana ta ci, kana ta sha, kana ta ci, kana ci, sai ka ji katsam sai ka ce maka.
Ai.
Sai ka ji katsam baka farga ba.
Allah.
Sai a ce maka ai azumi zai kama, la ta'tikum illa bagta.
Inna lillahi.
Alƙiyama ba za ta zo muku ba sai me? Sai bagtatan, ba zato.
Inna lillahi.
Yanzu nan ji muke kamar ba a shekara ba, kamar jiya, kamar shekaran jiya ɗin nan, kamar yan kwana-kwanan nan muka yi program na azumin bara.
Kana cikin barnamiji duk ba gama komai ba.
Ka gani wannan ya zo mana bagtatan ɗin nan, kaga ya zo mana bagtatan.
La hawla wala quwwata.
Ka gani? Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙara gaya mana falala da ainihin hikima ta azumi ɗin nan. Azumi ɗin nan wani garkuwa ne na kare al'umma daga fasadi.
To ga wata.
Ko domin me akwai Yayin da mutum ya ci ya ƙoshi, daman wannan ci a ƙoshi yakan taimaka wajen ƙarfafa sha'awar da za a yi fasadi.
Na'am. To,
Yayin da kuma mutum cikinsa yana rugugi na jin yunwa, A sannan ta me yake?
Akramakallah. Da abinci.
A sannan ta me zai sa a bakinsa yake? Kaga wannan azumi garkuwa ne daga wuta. To yayin da aka kare kai kuwa daga fadawa sabo, an samu kariya daga zuwa fadawa wuta.
To malam, Gashi lokaci yayi, ban san ba su hikimomi insha Allah.
Yawwa. Babu laifi, wala Allah a shiri na gaba sai a gurguje sai mu karasa bayanin wasu abubuwa, sai mu fara bayani akan hukunce-hukuncen insha Ilahi amin.
Gaba insha Allah sai zama yawwa bayanin hikimomi. To babu laifi malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To masu kallo, muna fatan za a sake dakatan mu, za mu tafi hutu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda aka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Alamomin bayyanar Imam Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
A farkon duka lamari na fara shi.
Hujja.
Sunan Allah Al'azizu ne gashi.
Hujja.
Akan komai shi yake da ikon shi.
Hujja.
Na kan fawwala duka lamura gunshi.
Hujja.
Cikin dakarun Imamu sa na zamo soja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Salati adadi na duka sunaye.
Hujja.
Halittar sarari da wadda ke ɓoye.
Hujja.
Ga manzan Allah da duka alaye.
Hujja.
Waɗannan da ya siffata da jirgaye.
Hujja.
Kalifofin annabi safina tun naja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Tsaya ga wata magana ta Hausawa.
Hujja.
Wajen tuya albasa tana sawa.
Hujja.
Kamshi mai daɗi ya ringa tasowa.
Hujja.
Imamu kwamen dole ne na sanyawa.
Hujja.
Da Sayyid Alikam na mai dakarun soja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Mu duka domin mu gaida mai girma.
Hujja.
Baban Asma Bodiye mazan fama.
Hujja.
Ina miko jinjina ta ban girma.
Hujja.
A guna yau dole ne na duka ma.
Hujja.
Dan kayi rubutu akan zuwan Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ku zo mu tafi duk maza da matanmu.
Hujja.
Mu gaishe da majingina kwamandanmu.
Hujja.
Da ke bayar tarbiya ta ruhinmu.
Hujja.
Abin alfaharinmu shugaba gunmu.
Hujja.
Ilahi Shek Zakzaki ka kare shi daraja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ga duk mai nazari akan kasidata.
Hujja.
Salon amshi da na baiwa waƙata.
Hujja.
Ya bayyana motar ina na saitata.
Hujja.
Ina masana sai ku zo ku daidaita.
Hujja.
Domin ba mai gashi babu haske a su danja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Abinda nake so na bayyana gunmu.
Hujja.
Alamomin bayyanar imaminmu.
Hujja.
Akwai su da dama cikin littafanmu.
Hujja.
Hadisai daga ɗaha har imamanmu.
Hujja.
Sun yi magana kan zuwansa ɗan ɗaha siraja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
A littafin Muntahal na Shakkummi.
Hujja.
Kwarai ai kun san shi mai yawan ilmi.
Hujja.
Ya kawo da yawa cikin alamomi.
Hujja.
A in matuna ɗan uwa ka je nemi.
Hujja.
Da littafin Siratun Rasul sun isa hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Har ɗan Fodi ya binciko littafin shi.
Hujja.
Ka je kai nazarin sa don ka gane shi.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku, kuma bisa dukkan alamu lokaci yayi na Kiran ku ko gudunmuwar da kuka saba ba da tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya yi bayani. Saboda haka insha Allah yanzu zan karanta saƙuna waɗanda suka iso mana kenan. Insha Allah malam, zan karanta saƙuna. To saƙonmu na farko, gafarta malam, wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake dai ba suna, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don Allah ina so a saka ni a group ɗin to Alwilaya TV Hausa. To insha Allah masu kula da wannan janibi ɗin za su saka ka. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana da Abdulmalik Sale, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, ina muku fatan alkhairi. Shakka Ibrahim Abdallah, Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara hasken makaranta. Bisalam, Abdulmalik Sale, Gantsa, Jigawa State. To muna godiya sosai Malam Abdulmalik da wannan saƙo naka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake da shi jinjina ce yayi. To muna godiya sosai, Allah saka da ga alkhairi. To sai wannan mai saƙo na gaba, duk da yake shi ma ba suna, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka, Allah saka da alkhairi. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah da yake ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare da 8715, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, daga Gombe, Nigeria, ina so a sa ni a cikin group ɗin Alwilaya TV Hausa. To muna godiya sosai. Saboda haka insha Allahu masu kula da shi wannan ɓangare ɗin za su saka ka cikin wannan group kenan domin ganin saƙonninmu wanda suke gudana. To sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni ne mai sauraron ku a kullum Shehu, ina so a turo mini da to mawaƙa dai abin da na fahimta, amma dai akwai kuskure wurin rubutu ɗin. Muna fatan dai na faɗi abin daidai. To malam, ina ganin ko dawa za mu yi gare ku Da akwai sauran wasu abubuwa.
To babu laifi. Insha Allah.
Insha Allah sai zama an ƙara fidda su kenan insha
To, Malam Abdullahi, daga cikin abin da muke bayani shine abin da ya shafi ita hikima ta yin wannan azumi. Akwai hikimomi na kamar da muka fara bayani, hikimomi ɗin nan na yin azumi da muke so mu ɗan yi su a gurguje. Akwai hikima wacce take shi yin azumi yana da wata fa'ida wacce shi mutum akan kansa zai samu fa'ida, sannan su kuma al'umma, mujtama.
To abubuwan mana akwai wani malami bismillah. Assalamu alaikum malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A malama ce. To muna mana barka da fatan za mu san sunan malamai.
Habiba ce daga Iwari, jihar Taraba.
A to malama Habiba, muna miki barka da isowa cikin wannan fili. Bismillah.
To madalla malam, ina gaisuwa, ina gaida Malam Ibrahim Abdallah, Allah ya saka masa da alkhairi.
To yana jin ku, yana karɓa.
Amin, ina amsawa ne ma, ina godiya, madalla.
To madalla malam, tambaya nake so, na daɗe ina so na yi tambayan nan, Allah bai nufa ba.
To Allah ya sa mun sani.
Akwai wani bayanin da na taba jin malam ya yi akan shayarwa.
Na'am.
Ya ce idan uwa ta shayar da jikanta kenan.
Na'am.
Babu auren ‘yar nata da wancan mijin ɗin. To shi ne ni kuma nake cewa, to ina tambaya ne malam, don bar yaro jariri sai kaka ta shayar.
Na'am, ina ji.
Ya Allah. Malama ko
To yaya wannan hukuncin kuma yake?
Bari ta gama tambaya ɗin ko na sha. Na'am, muna ji malam.
Na ina fatan malam ya fahimta.
Eh, muna ji insha Allah. In kammala sai mu yi.
Ci gaba da bayani.
Sai mu ji.
Na ce kaman sai yar ɗin sai ta aihu sai ta rasu.
Na'am.
Ta bar jariri, da ta bar jariri sai uwarta ta shayar da jaririn, to nan kuma malam yaya hukuncin yake?
To, na fahimta insha Allah.
Ba laifi.
Yawa, na gane.
Da fatan za a tashi lafiya malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kwato mana jagoran mu.
To, Allah
To, insha Allah.
To, ilahi amin.
Yawa,
Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalam wa rahmatullah.
To, muna godiya sosai Malama Habiba daga Taraba, tarayyar Najeriya kenan. Yau malam, kun ji tambayar ta kenan.
Na'am. Na ji tambayar tata insha Allah.
To, ban san za a yi tafi da gina ka ne ko za ku ɗan yi bayani.
To da yawa abin da muke so mu yi irin wannan daga cikin shi abin da ya shafi mas'alolin namu da suka zama na azumi, idan muka faɗaɗa zai zama na ana tambayoyi wanda suke kuma sai ya zama na a cikin wajen azumin suke. To amma za mu iya Malama Habiba bayani ko da a gurguje ne, amma nan gaba idan mutane sun yi ba za mu karɓi tambaya ba, ko mutum yana da tambaya ta fikihu ko wace iri ce zai iya yi. To amma za mu iya ajiye tambayarsa insha Allahu zuwa gobe, washe gari kenan, sai mu amsa masa, sai zama na amsoshin da za mu amsa a lokacin da muke program ɗinmu na azumin ne. Shi dangane da abin da ake magana a shayarwa, A shayarwa tana da tsare-tsarenta da kuma hukunce-hukuncenta.
Na'am malam.
Daga cikin kuma abubuwan da suke hana a yi aure a tsakani, kamar yadda muka sani, shayarwa ko?
Na'am malam. To malam, afwan, akwai mana malami wallahi. Assalamu alaikum malami, barka shiga cikin wannan fili. Alo, assalamu alaikum.
Alaikum.
To malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Yawwa.
Yawwa, ko zai yi mu san sunan malamin?
Sunana Yusuf.
Ha?
Sunana Malam Yusuf.
Yusuf, to muna jin ka, bismillah.
Yawwa, barka dai.
Barkan mu dai, da fatan kana lafiya.
Lafiya lau.
To madalla, muna maka barka da shigowa cikin wannan fili.
Da muna jin daɗin wannan shiri na ku na hukuncin addini.
To madalla, muna godiya sosai.
Malam Yusuf. Masha Allah, muna gaisuwa Malam Yusuf.
To barka. To daga ina kenan?
Malam Yusuf ko baya ji ne?
Malam Yusuf, eh, magana. To muna godiya sosai, da alama waya ta shi Malam Yusuf ta yanke kenan insha Allah.
Wayar tasa ta yanke.
To gafarta malam, kuna bayani insha Allah.
Yawwa.
Yawwa.
To saboda haka ita Malama Habiba, a dangane da abin da ya shafi shayarwa, idan sharuɗansa suka tabbata.
To waɗannan da aka ambata.
Yawwa, idan sharuɗ, tunda nan ta bada misali cewa mace ce tana da ya ko?
Na'am malam.
Sai 'yarta ɗin ta haihu.
To.
Ko? Misali 'yar ta mutu, in na ji daidai ko?
Yawwa, Kamar sai haka ne.
Yawwa, ma'ana yanzu ita ta shayar da jikarta.
Kenan, Eh, haka ne. Na'am.
Yawwa, ta shayar da jikarta. To ƙarashen ƙarshen maganan ne take cewa shine ban sani ba ko ka rubuta.
Eh, abin da take cewa kenan yanzu ya kenan.
Yawwa, to idan shi abin da ake magana yanzu mu kaddara, idan ita wannan 'yar tata.
Kenan ba aure wai kenan wai, tunda daga cikin abubuwan da suke haramta aure akwai shayarwa. To shine take son ƙarin bayani. Kawai ta taɓa jin can baya mun yi magana akan wannan.
Yawwa, yawwa, shine abin da muke magana. Yanzu da za mu kaddara, yanzu kun ga idan da za mu kaddara akwai surori daban-daban a cikin wannan. Yanzu da za mu kaddara, kun ga idan mace tana da 'ya'ya, tana da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata ko kuma 'ya'ya mata.
Na'am malam.
Kaga waɗannan 'ya'yan nata, 'ya'yansu akwai auratayya a tsakaninsu.
To ga ta malam.
Haka ne ko? 'Ya'yansu akwai auratayya a tsakani. To yanzu da zai zamanto cewa 'ya'yan nan jikokinta kenan, waɗanda da can akwai auratayya a tsakaninsu.
Na'am.
Haka ne ko? Waɗanda da can akwai auratayya a tsakaninsu.
To.
Ɗanwa da ɗan ƙane akwai auratayya a tsakaninsu.
Ƙwarai.
Sai ya zama yanzu ita ta shayar da ɗanwa, ta shayar da ɗan ƙane. To yanzu kaga saboda hanyar saboda shayarwa, da can akwai aure a tsakaninsu. Haka ne ko?
Ƙwarai.
Yanzu saboda shayarwa sun zama 'yan uwan juna ta fuskar shayarwa, don haka a nan ba aure a tsakaninsu.
To Allah ya tsare mana. Akwai wani malami wallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. A miƙa mun gaisuwa ga Malam Abdallah.
To yana jin ko yana karɓa.
Masha Allah, sannu.
Muna godiya.
Wane ne kenan?
Yawwa.
Wane ne kenan?
Aminu.
Malam Aminu, masha Allah.
A'a, Malam Yusuf ne.
To, Malam Yusuf.
Malam Yusuf ne ya sake dawowa. To, barka dai, kana lafiya ko?
Eh.
Daga ina kenan?
Na'am.
Da ƙanina ku yi magana da shi.
To, masha Allah.
Bismillah.
Salam.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Malama, barka shigowa cikin wannan fili.
Ina wuni?
Lafiya lau, an wuni lafiya.
Hello?
Alo, muna jin ka, bismillah, ci gaba da magana.
Muna jin, To, da suna ji ta TV ne, da sun rage sautin.
To, lafiya. To, Muna tare da wani malami saman lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan barka da yamma.
Malami, barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
An tashi lafiya.
To, za mu so mu zo mu ji sunan Samahati Sheikh.
A sunana Malam Tijjani daga nan Kano.
To, Malam Tijjani, barkan mu dai, da fata an tashi lafiya kuma. Muna jin ka, bismillah, da fatan za a rage sautin TV. Bismillah. Ya Allah. To, Malam Tijjani, muna fatan za a waiwayo kenan. Na ji waya ɗin ta yi shiru kenan. Muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare. To, akwai wani malami saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. Ya Allah. To, maluma, muna fatan dai za a ci gaba da. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malama, barka shigowa cikin wannan fili.
To, malam, na dawo ne dangane da tambayan da na yi ɗazu.
To, masha Allah, na'am, Yayi kyau.
santo.
Na ce ba, kamar misali ne dama bayanin da na jin ɗin, malam ya ce idan mace ta shayar da ɗan ƴar ƴarta, babu aure tsakanin ƴar da mijinta.
Na'am.
Na'am, kun fahimta?
Na fahimta, na fahimta.
To, sai ya zama ni ƴar ɗin kuma ta aihu sai ta rasu, sai kakar sai ta shayar da ɗan ɗin, to yaya wannan hukuncin ɗin kuma, malam?
Insha Allah za a baki amsa. Yawwa.
To, babu laihi insha Allah, muna godiya sosai. To, akwai wani malami saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Ya, saboda
Alo, salamu alaikum. To, da alama ta yanke.
Yawwa, saboda shi abin da ta faɗa da yawa haka, ko jiya ɗin ma ko wanda ya nakalto ya ce malam ya ba da amsa kaza, sai ya zama abin da ya faɗa daban, da ya turo bayanan ya tambaya akan cewa malam ya ce ko ba kyau a yi tsarin iyali saboda kaza, sai kuma da ya turo tambaya da a ce malama da a ce Malama Habiba in tambayar rubutacciya in ko sauti ne ta turo, sai mu ji me aka faɗa.
To, malam, a daina kira, To, zai ƙara fito da abin nan ɗin, to.
zai fi saboda Yawwa, idan zai kyau Malama Habiba, idan kina da tambayar a rubuce yadda take ko kuma sautinta, a turo mana ita, sai mu ji.
To, sai
Yawwa, saboda an yi irin haka ta maimaitu da yawa, sai a ce an ba da amsa kaza, sai mun karɓi tambayar, sai mu ji abin da aka faɗa da baki ya saba da abin da aka rubuta.
Da yake wannan kamar lokaci ne ƙwararre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, malami.
Yahaya Tela.
To, Malam Yahaya Tela, barka da shigowa cikin wannan fili.
Eh, Yahaya Tela ne daga Malam Madori.
To, muna godiya, muna fatan an shigo lafiya.
Madalla, madalla.
Barkan mu dai, Malam Madori ko?
Eh, Malam Madori ba, ai kullum ina yawan kiran ku.
A to, ai sunan ka sananne ne, Malam Yahaya, ko ina an san ka.
Wallahi wajen wata na kusan 7 tun rasuwar gyata mata ban same ku ba, sai an
Ya Allah, to Allah ya ji kanta kuma Allah ya bada, Allah ya sa an dace, Allah ya hutar da
Ya ila, ya ila. Malam Ibrahim Abdallah ne nake ganin yake karatu yanzu.
To, Malam Yahaya, barkan mu dai insha Allah.
Malam Ibrahim Abdallah, kana lafiya?
Lafiya kalau, Malam Yahaya, Allah ya ji kanta.
Allah ku taimaka ku riƙe min lambar nan ta in na kiraye ku na samu, saboda ni ko da wani lokaci ina tare da ku, ko mun dare ko mun rana ina tare da ku.
Ai yanzu masu ganin ba su ga lambar ka ba, sai dai kana iya sallama ta WhatsApp sai ka ce
Guruf haka,
kai gashi nan lambar da take wucewa ta WhatsApp, in kai magana suna iya.
Yawa, to shi kenan, saboda ina da tambayoyi ne da yawa. Yahaya Tela nake Malam Dora, amma saboda lokacin muna tare da iya zala ina muna tare da su suka sa mun ciyama saboda tsabar tambaya.
Na'am.
Saboda ni duk abin da na gani in na ga akan addini ne zan yi tambaya, yasa duk wanda muka yi karatu za su ce mun ciyama.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma gaskiya da bana tare da su, Allah ya riga fahimtar da ni wannan harkar.
To masha Allah.
To shine kuma ina so ne tambayar kuma bana samu.
Allah sarki.
Lalle kai wannan lambar ta WhatsApp ɗin ka yi sallama a ciki. Insha Allah.
To zan yi ko insha Allah. Insha Allah rabbi zan yi. Na gode, na gode.
To babu laifi.
Kuma da Allah ina neman addu'ar ku, wannan zaluncin da ake wa malamin nan namu, Malam Zakzaky. Ku taimaka mana da addu'a sosai akan zaluncin nan da ake masa.
Allah
Allah gaggauta saka masa.
Ilahi amin.
Haka ne, insha Allah.
Allah gaggauta saka masa, dan gaskiya ba ma jin daɗin abin da ake wa malamin nan.
Ilahi Ilahi
Duk wanda suke da hannu akan wannan zaluncin da ake wa Malam Zakzaky da iyalinsa da almajiransa, Allah gaggauta turo sakayyar da zai saka wa malamin nan.
Ilahi amin, ilahi.
Cikin
To akwai wani malami wallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Malam Umar Yahaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Alwalaya ce?
Eh, ƙwarai haka ne, Alwalaya ce TV Hausa.
Ina da tambaya ne.
To muna fatan masansan sunan malamin.
To Allah ya sa mun sani.
Kana magana da Kasimu Magaji Faki gidan Fulani.
To babu lahi, Malam Kasimu, barka da shigowa dai, muna maka fatan alkhairi.
Ya ayyuka?
To alhamdulillah, sai godiya, sannun ku da ya naku.
Ina son malam ya mana ƙarin haske ne akan wannan COVID-19 ɗin da ta zo. Da yadda ya kamata mu ƙara ɗaukar abin.
Da fatan malam za a rage sautin TV. To bale. To ga wata malam da yake yayi tambaya. Kuma akwai shiri da ake yi ranar Lahadi insha Allah. Muna fatan zai tarba can sauran bayanai insha Allah.
Na fahimci magana sai yana magana ta hukunci. Ba yana son mu ce masa ta ɓangaren likitanci ba.
to ba laifi. To ba laifi, magana.
Yauwa, tunda mu ba likita ko ba mu ba likitoci ba ne.
To babu lai malam, a taƙaice kenan za ku iya mishi.
To Minti nawa ya rage mana?
Ko san minti 2 ya saura.
To a taƙaice shi a bar waya din haka.
To.
Malama Habiba, wannan tambaya take din kamar yadda na faɗa, idan da za ki turo mana rubutun ita tambaya din ko kuma inda take ko kuma audio ne ko bidiyo ne, sai mu saurara, sai mu ji me aka ce, me za mu ƙara miki bayani a kanta.
Sai a zama ƙarin fahimtar ta da kyau, To ba
Yauwa, don kada ya zamanto cewa abin da saboda an irin wannan ta afku ba sau ɗaya ba, sai a ce mana ga wani ya faɗi ta amsa kaza ko tambaya kaza ko ai quoting ɗin wata tambaya da aka yi wa Malam Hafizahullah, sai ya zama na an faɗa mana ita ba yadda take ba.
An samu kuskure.
To akwai buƙata a gaya mana ita, sai mu ƙara wa mutum bayani a kai ta yan hanyar da muka faɗa. Wannan kenan. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, idan aka yi tambaya wacce ba ta da alaƙa da shirin nan, a yi tambayar, amma za mu rubuta ta insha Allah shiri na gaba sai a ba mutum amsa. Amsoshin da za mu amsa a kai tsaye waɗanda ya zamanto an yi su ne akan wannan azumi ɗin. Wannan janibin kenan. Sannan maganar Malam Umar da yake cewa a bada addu'a, lallai ban sani ba, idan yana akwai addu'o'i da yawa waɗanda ake akan azzalumai ko neman haƙƙi ko wani abin nan, musamman idan kana da sahifa sajjadiya, akwai addu'o'i da yawa a ciki. Ana iya rungumar sahifa sajjadiya musamman a irin wannan wata mai albarka. Amma ba ka da ita, muna da ita PDF. In kai mana sallama da izinin Allah ka nema, za mu turo maka da ita. Masu kula da abin za su turo ma da ita ta PDF ɗin ko ma menene, sai ka karanta, ka ringa karanta ta. Sannan kuma wannan Malam Kasimu da ya ce magana akan COVID-19 nan ɗin nan, Yawa, mun yi shirye-shirye da suka gabata na ran Alhamis, mun yi bayani cewa na'am, lallai malamanmu sun yadda bisa ilimi, sun yadda akwai wannan cuta, domin ko ba kuma an ga ana ta mutuwa, kuma dalilai waɗanda suke masana lafiya sun tabbatar da akwai ta.
A taƙaice.
Amma ya kamata a yi shine abin da ya kamata a yi daidai gwargwado, kai ƙoƙarin ka kiyaye irin nasihohi da yadda likitoci suka faɗa, musamman cewa a ringa yawan wanke hannu duk sanda kuma za a taɓa abu, ko a yi amfani da irin safar hannu ɗin nan wacce an yi za a cire a yar, ko da kuma rashin yawan cakuduwa da mutane, mutum ko fita ya dawo, waɗannan abubuwan da suka faɗa, to mutum ya ƙoƙari iya iyawarsa ya kiyaye. Uwa uba, mu rungumi addu'a. Musifa ce, bala'i ne, annoba ce, addu'a za ta yaye mana wannan da izinin Allah tabaraka wa ta'ala.
Insha Allah. Mana godiya sosai malam. Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya sa mu haɗu shiri na gaba kenan.
Ilahi amin.
To masu kallo, muna fatan za a haƙura dangane da abin da ya sauƙaƙa, saboda haka lokaci ya yi halinsa. A nan za mu dasa aya, da fatan za ku kasance da mu ko ku tarbe mu shiri na gaba insha Allah.
A madadin na gabatar da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.